إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A ‘yan uwa musulmi, kama yadda muka yi alkawari a daidai wannan lokaci, yau shine Talata, ƙarfe 9 na dare agogon Najeriya. Mun yi alkawari cewa za mu gabatar da karatu da wannan take da muka rubuta, magana kan Busiri ta bar baya da ƙura. Magana kan Busiri ta bar baya da ƙura. Dalilin zama domin gabatar da wannan karatu, wasu maganganu ne da suka fito daga bakin Sheikh Aminu Daurawa. Malam Aminu Daurawa, sanannen malami, kwamandan Hizba na jihar Kano. A 'yan kwanakin nan ya yi wasu maganganu waɗanda waɗannan maganganu babu shakka suna buƙatar tsokaci. Babu shakka waɗannan maganganu na Malam Aminu Daurawa suna buƙatar a ɗauko su a yi ƙarin bayani a kansu, saboda mutane da dama sun yi mamakin waɗannan bayanai. Ni ma ina daga cikin waɗanda suka yi mamaki. Ni ma na yi mamakin waɗannan bayanai da suka fito daga malam. Na yi mamaki da malam ya yi waɗannan bayanai. Saboda Malam Aminu Daurawa, duk wanda yake da tarihin Malam Aminu Daurawa ya san cewa a jihar Kano yana daga cikin malaman da suka haɗu da ƙalubale na 'yan bid'a, saboda kasancewarsa ɗan cikin ƙwaryar birnin Kano. Yana daga cikin malaman da suka taso cikin ƙwaryar birnin Kano, wato tsakiyar 'yan ɗariƙa, 'yan Tijjaniya, 'yan Ƙadiriya. Ya fuskanci ƙalubale daban-daban a tarihin rayuwarsa da iyalansa. Jifa na safe daban da ake musu a gida, na yamma daban, na rana daban. To mutumin da ya fuskanci irin wannan ƙalubale kuma a irin wannan yanayi, bayan bid'ar ma ta gama karyewa, Allah ya gama tona mata asiri, sun gama rushewa, kuma a ji waɗannan jawabai daga bakin Malam Aminu Daurawa waɗanda za su iya rikita da dama daga cikin mutane daga kan karatun da aka ɗora su a kai, karatu mai hujja, karatu mai dalilai. To wannan shi ya ja ya wajaba dole sai an yi tirjiya akan wannan gaba, sai an je an komo, an samu an ba da amsa akan waɗannan bayanai da Malam Aminu Daurawa ya yi. Da farko, jama'a, kafin mu kunna jawaban Malam Aminu Daurawa kowa ya ji abin da ya faɗa, sannan mu ma a ji namu. Kafin mu zo kan wannan gaba, ‘yan uwa musulmi, gaba ta farko shine, wai idan ana maganar yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muna da wasu ƙa'idoji ne guda biyu. Kun ji inda matsalar take, shi yasa na ce muku na yi mamakin jawaban Malam Aminu Daurawa. Mu ahlus sunna muna da wasu ƙa'idoji ne guda biyu. Farko, rigimar mu da 'yan ɗariƙa, kun san daga ina ta samo asali? Rigimar mu da 'yan ɗariƙa inda ta samo asali shine suna buɗe ƙofa su ba da dama ga jahilai waɗanda ba malamai ba, waɗanda mai yiwuwa ma a tarihin rayuwarsu ba ma mutanen kirki ba ne ma. Ba ma mutanen kirki ba ne a tarihin rayuwarsu, an san su da fasikanci, an san su da kaza, an san su da kaza. Amma 'yan ɗariƙa kullum suna buɗe ƙofa.
Ta yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga kowa da kowa, wato ga kare da doki. Mu kuma Ahlus sunna muna ganin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba abun wasa ba ne, ya wuce kowane jahili, kowane kare da doki ya tsoma baki ana maganar yabon manzon Allah, abin da Allah ya yi shi da kansa, abin da Allah da kansa fa cikin Qur'ani Allah ya yabi manzon Allah. Yabon manzon Allah fa Allah ne ya yi da kansa. Ina ba ta muna fahimta. Kaga wannan ya nuna maka cewa ba ƙaramin aiki ba ne, ba maganar wasa bace, ba abu ne da wani zai gama wato yawon bariki, ya gama waƙoƙinsa na fasikanci, ya yi wa zina waƙa, ya yi wa ‘'yan daudu waƙa, ya yi wa kare waƙa, ya yi wa doki waƙa, sai a zo a ce to ya zo kuma a wannan ƙazantar tasa a ce ya yi wa manzon Allah waƙa. To kun ji matsalar mu da su ta farko. Kuma wannan shine abin da ya faru akan shi wannan mutum da ake magana, Abu Abdullah Muhammad ibn Sa'id ibn Hammad al-Busiri, wanda aka haifa hijirar manzon Allah tana 608, ya bar duniya hijirar manzon Allah tana 699. Abu Abdullah Muhammad ibn Sa'id ibn Hammad al-Busiri. Shi Busiri, jama'a za ku ji, za mu kawo hujjoji da dalilai, za mu tsaya mu kawo hujja da dalili, babu wata gaba da za mu tsallake da taimakon Allah da iyawarsa. Za mu kawo hujjoji da dalilai daga diwanin Busiri. Ba wai wani wajen wani malami za mu tafi mu tambayi wani malami cewa ya gaya mana Busiri malami ne wanda ya kai matakin da zai iya buɗe baki don yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko bai cancanta ba. Ina ba da muna fahimta. Za mu san waye Busiri daga bakin Busiri. Amma abin da 'yan ɗariƙa suke yi shine duk lokacin da wani fasiki ɗan wato ɗan nanaye da ake cewa fasiki wanda ya gama rayuwarsa a bariki, ya gama waƙe-waƙe ga 'yan siyasa, ya gama waƙe-waƙe na roƙo, ya gama abubuwa na ƙasƙanci, kawai sai a haɗu da shi sai a bashi ɗariƙa, sai a ce to ya juya ya koma yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To a nan ne ake samun kwaɓa, saboda bai san manzan Allah ba, bai san Allah ba, bai san musulunci ba. To a nan zai kwashi haƙƙin Allah ya bawa manzan Allah, ya kwashi na manzan Allah ya faɗa wa Allah, ya kwaɓa iri-iri, babu abin da ba zai ba cikin addini. Ina ba da muna fahimta yan uwa musulmi. To ƴan ɗariƙa su haka suke yi. Shi Busiri, za mu karanta fasali na 9 a cikin Alburda. Fasali na 9 a cikin Alburda. Busiri yana cewa khadamtuhu bi madihin astaqilu bihi dhunuba umrin madha fi shi'ri wal khidami. Sai ya ce idh qalladaniya ma tukhsha awaqibuhu ka anni bihi ma hadiyun minan na'ami. Sai ya ce ata'tu ghayya siba fil halataini wama hasaltu illa ala al athami wan nadami. Sai ya ce fa ya khasarata nafsin fi tijaratiha lam tashtari ad-dini bid-dunya, lam tashtari ad-dina bid-dunya wa lam tasumi. Sai ya ce wa man yabi ajilan minhu bi ajilihi yabin lahul ghabnu fi bai'in wa fi salami. Yace in ati dhanban fama ahdi bi muntaqidin minan nabiyyi wala habli bi munsarimi fa inna li dhimmatan minhu bi tasmiyati Muhammadan wa huwa awfal khalqi bizimami in lam yakun fi ma'adi akhidhan bi yadi fadlan wa illa faqul ya zallatal qadami. Ina ba da muna fahimta. Wannan fasali na 9, dama ita burda ɗin gaba ɗaya fasali 10 ne. A fasali na 9 Busiri ko Busiri ko Albusiri ya tsaya ya yi bayanin abin da ya sa ya canja sheƙa daga waƙoƙinsa da yake yi na sauran mawaƙa 'yan bariki ya koma yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce ya yi haka ne saboda ya haɗu da shehin ɗariƙar Shazaliya, Abul Hassan Shazali. A nan ya shiga ɗariƙar Shazaliya a hannun wannan shehin. Bayan shehin ya mutu ya koma wajen khalifansa Abul Abbas al-Mursi, duka a garin Misra.
To a nan a wannan ɗariƙa ta Shazaliya suka nuna masa cewa duk abin da ya yi na rayuwarsa na saɓan Allah, duk irin taɓargaza da ya yi, duk zunubansa, idan ya juye daga waɗannan waƙoƙi nasa ya koma yaban manzan Allah, to wannan yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zai kankare masa duk waɗancan zunubai nasa. Shine Busiri yake faɗa cikin Alburda, yake faɗin cewa mutanen nan ne suka kira shi, ‘'yan ɗariƙar Shazaliya ne suka ɗora shi akan cewa ya juya daga waƙoƙinsa da ya saba na siyasa da roƙo da zamba da zagin mutane da karɓar abin nan, neman waye wane ya bashi wa in baka bashi ba ya zage ka, ya daina waɗannan waƙoƙin ya dawo waƙoƙin yaban manzon Allah, Allah zai gafarta masa zunubansa duka. Shine ya ce khadamtuhu bi madihin, ya ce na yi hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bi madihin, ta hanyar yin waƙa, astaqilu bihi, ya ce wannan waƙar ita ce za ta tsame ni zunuba umrin, za ta tsame ni daga zunuban rayuwata gaba ɗaya, ta wanke ni tas, zunubaina duka da suka shuɗe fi shi'iri wal khidami, zunubaina ta rayuwata a matsayin mawaƙi, da duk wata taɓargaza da na yi, da duk wani abu da na aikata na saɓan Allah, to yanzu zan yi waƙa ga manzon Allah ta zame min kafara. Jama'a, wannan ba daidai ba ne. Wannan shine matsalar mu ta farko. Wannan ita ce gaba ta farko, kuma muka kunna maganganun Malam Aminu Daurawa za ku fahimci haka. Za ku fahimci haka. Magana ta farko shine ‘yan ɗariƙa suna buɗe ƙofa ga jahilai su ce su yabi manzan Allah. Yabon manzan Allah kuma ba na jahilai ba ne. Yabon manzan Allah abu ne da Allah ya yi shi ya gama. Allah da kansa ya yabi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga ma'ana kenan babu wata ƙofa wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya bari, babu wato ɓaraka, ko mu ce abin nan wata kusurwa da za mu ce nan akwai inda akwai abubuwan da ba a faɗa ba, akwai abin da Allah ya kamata ya faɗa bai faɗa ba game da yabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, babu. Ina fata muna fahimta jama'a. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya yabi manzan Allah da kansa. In dai Allah ya yabi manzan Allah, to billahi allazi la ilaha illa huwa, duk har a naɗe duniya babu wanda zai yi wa manzan Allah yabo sama da wanda Allah ya masa. Da haka mu Ahlus sunna sai muke ganin in kana son yabon manzan Allah kawai zo ka ɗauki na Allah ka faɗa. Allah ya gama yabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan idan muka kunna maganar Malam Aminu Daurawa za ku ji sauran amsoshin da za mu bashi. Za ku ji sauran amsoshin da za mu faɗa. Amma dai a nan kafin mu zo, yabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallama abu ne da Allah ya gama. Allah ya yi ya gama. Allah da kansa ya yi. Amma a zo ana buɗewa wasu ‘yan giya, ‘yan shaye-shaye, waɗanda suke jahilai ba su san shari'a ba. Za mu faɗi su wane ne suka ce Busiri ba malami ba ne, duk za mu kawo su. Ina ba da muna fahimta, duk za ku ji. Daga nan duk ‘yan ɗariƙa sai ku koma ku bincika. Ku gani abin da muka faɗa haka ne ko ba haka ba ne. Busiri ba malami ba ne. Wani mawaƙi ne ɗan bariki da ya tafiyar da rayuwarsa cikin saɓan Allah iri-iri. Ƙazami ne sosai, za ku ji cikin diwaninsa, za mu kawo dalilai ku ji. Shi yasa da ya haɗu da ‘yan ɗariƙar Shazaliya suka ce masa kawai yanzu abin da za ka yi waƙa za ka yi. Kawai kawai manzo Allah waƙa shi kenan. To sai ya zamana wannan waƙa ta zama waƙa mafi haɗari da aka yi da sunan yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda abubuwan da waƙar ta ƙunsa na miyagun aƙidun da suke rushe addinin manzon Allah gaba ɗaya. Aƙidun da suke baje musulunci gaba ɗaya. Kuma wai an yi su ne da nufin yabon manzon Allah. Sai ya zama ya faɗi maganganun da ya rusa musulunci, ya ma rusa annabcin manzon Allah ɗin gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallama. Ina ba da muna fahimta. Duk wannan za mu fito da shi daga cikin ita Burda ɗin ta Busiri ɗin. Da haka tun a wannan fasali na 9 za ka gane Busiri ya yi bayani cewa ‘yan ɗariƙa ne suka ɗora shi akan wannan keken ɓera, Cewa kawai in ka zo da zunubanka, ka gama sharholiyarka ta duniya, ka gama yawon barikinka, in ka zo kawai sai kai yaban manzan Allah. Kun gane? Wai kawai yaban manzan Allah. Har yanzu abin da suke kenan. Zaka ga fasiki ɗan Kannywood ko fasika ‘'yar Kannywood wacce ta gama rawa da gabanta da bayanta, duniya ta kowa ya gama ganin tsiraicinta a duniya. Fasika fajira, duk wani nau'i na fasikanci an tsince ta a ciki. Shikenan idan ta kwanta dama aka daina yayinta a Kannywood, aka daina sa ta a fim, ‘'yan ɗariƙa kawai sai su jawo ta su ce to yanzu sai ki zama mai yaban manzon Allah. Eh, kawai sai a ɗauko irin wannan fa. Shekara 25 tana Kannywood tana fasikanci daga fim sai fim. Ba aure. Tana yawo cikin maza, tana bariki. Amma in ta gama waɗannan shekara 25, in ta shiga ɗariƙa sai ‘yan ɗariƙa su jawo ta su ce mata wai yaban manzan Allah. Sai a ce ta yaban manzan Allah zai wanke mata duk waɗancan laifuka. To haka aka yi wa Busiri, shi ma aka ɗora shi keken ɓera. Shi ne ya zo yana cewa kadamtuhu bi madihin astaqilu bihi dhunuba umrin madafi shi'ri wal khidami idh qalladani ma tukhsha awaqibuhu ka anni bihi ma hadiyun minan na'ami ata'tu ghayya siba. Yace na tafiyar da rayuwata cikin sharholiya, gayya siba. Yace na kasance dan sharholiya, ba abinda na tara a rayuwata illa alal asami wan nadami, zinubai kawai na tara da nadama. Yace fa ya khasarata nafsin, yace ni dai rayuwata na shiga uku, nayi asara fi tijaratiha, ban yi riba ba a kasuwancin rayuwata, saboda a ɓangaren saɓan Allah na tafiyar da rayuwata. Lam tashtari dina bid duniya wa lam tasumi, ban sai addini da duniya ba, duniya na saya na bar addini. Ina ba da muna fahimta. Yace wa man yabi ajilan minhu bi ajilihi, duk wanda ya saida lahirarsa ya karɓi duniya, to a ƙarshe zai wayi gari yana cizon yatsa, ya billahul ghabnu fi bai'in wa fi salami, zai wayi gari yana cizon yatsa yayi asarar wannan kasuwanci da yayi na sayan duniya da bada lahira. Ina ba da muna fahimta. Sai ya ce fa inna li zimmatan minhu bi tasmiyati Muhammadan wa huwa awfal khalqi bizimami. Sai ya ce dan haka ni ina da wani alkawari tsakanina da manzon Allah tunda sunana Muhammad, wai tunda shi ma sunansa Muhammad, shi Busiri, wai duk wanda sunansa Muhammad to manzon Allah yayi alkawari, kuma manzon Allah ba zai karya alkawari ba. Kaga tun daga nan jahilci ya bayyana. Ai akwai wanda sunansa Muhammad ma ba musulmi bane. Ai akwai fasikai masu suna Muhammad, akwai jairai da yawa suna Muhammad. Wa ya ce maka duk wanda aka sawa Muhammad shikenan ya tsira? Wa ya ce maka duk wanda aka sawa Muhammad ya tsira? Haza alam, alam ne wannan, ba wasfun bane. Wannan alam ne, mujarradin suna ne. Je ka tambayi malaman nahwu za su gaya maka. Ismun ulliqa, al'alamu huwa ma ulliqa ala al-musamma bi'aini ghairu mutanawilin ma ashbaha la yatadammanu wasfan fi musamma. Je ka tambayi malaman nahwu, ba sai mun ma nahwu ba ana. Ina ba muna fahimta. To wannan ka'idar ta 'yan ɗariƙa ta buɗe wa jahilai, 'yan Kannywood, 'yan bariki, bayan sun gama bariki sai a zo a buɗe musu ƙofa a ce ku zo ku yabi manzon Allah. Shine abin da aka yi wa Busiri, shine abin da aka ɗora Busiri a kai, shi kuma ya je ya yi. Amma ba malami ba ne Busiri. Menene? Ba malami ba ne. Ina dalili? Ibnul Imad cikin littafinsa Shazaratu Zahab a juz'i na 5 shafi na 432 ya ce Busiri ba malami ba ne. As-Safadi a cikin littafinsa Alwafi bil Wafayat a juz'i na 3 shafi na 105, As-Safadi ya ce Busiri ba malami ba ne, wani mawaƙi ne ɗan duniya, ɗan bariki. Al-Katbi a cikin Fawatil Wafayat shi ma juz'i na 3 shafi na 362, Al-Katbi ya ce Busiri ba malami ba ne. Hakanan Al-Maqrizi a cikin Al-Maqfa Al-Kabir, Al-Maqrizi shi ma juz'i na 5 shafi na 661, Maqrizi ya ce Busiri ba malami ba ne.
Suyuti a cikin Husnul Muhadara, Suyuti juz'i na 1 shafi na 570, Suyuti ya ce Albusiri ba malami ba ne. To, mu ɗauka waɗannan malaman duk ba ku yadda da su ba. Kun ɗauki maganganun malamai ‘'yan uwanku ‘'yan ɗariƙa, su Haitami da su abin nan wane ne Alhassan ibn Muhammad Alfasi, Haitami da ya zo ya dinga cewa wai abin nan Busiri wani babbujimin malami ne, al'alimul kamilul ariful humamul mufannin wane ne da wane ne. Haitami ka san ɗan ɗariƙa ne, shi ne ya zo ya ce Busiri malami ne. Haka nan wani malami a garin su Shehu Tijjani, wai shi Alhassan ibn Muhammad, shi ma ya ce Busiri malami ne. To kaga waɗannan 'yan ɗariƙa ne. Suna kiransa malami saboda waɗannan waƙoƙi nasa da su ne addininsu gaba ɗaya. Shi ne addinin ɗariƙa gaba ɗaya. Yanzu addinin ɗariƙa an ka cire Alburda, Kawakibud Durriya fi madhi khairil bariya, shikenan addinin ya durƙushe. Addinin ya durƙushe saboda gaba ɗaya addinin a cikin wannan waƙoƙin ake ɗauko shi. To, mu ɗauka cewa duk malaman nan da muka lasafta sun ce Busiri ba malami ba ne, mu ɗauka cewa duk ba ku yadda ba. To, mu tafi mu shiga cikin shi diwani na Busiri ɗin. Mu shiga diwani na Busiri ɗin mu ga za a samu dalilai daga bakin Busiri da za su tabbatar cewa ba malami ba ne? Za a samu. Abu na farko, duk wanda yake da diwani na Busiri ya ɗauko, za mu yi karatu. Zan dinga faɗin shafin kuma ina karantawa kuna bi na. Busiri wani mutum ne da ya shahara da fasikanci da kalmomi na fajirci. Wani mutum ne wanda yake mara daraja, marar ƙima a cikin al'umma, wanda har yana faɗa da matarsa, yana zaginta, yana tsine mata, yana yin waƙoƙi a kai, yana cewa ta haifa masa ‘'ya'ya da yawa, bai ma san inda ta samo ‘'ya'yan ba. Yana cewa yana zargin ma matar, anya ma shi ne ma yake mata cikin haihuwar da take yi, ko wasu mazan take bi a waje. Ya ce ma yana zargin matar tasa. Wannan shine Busiri fa. Wannan shine Busiri. To irin wannan mutum ya kamata a buɗe masa ƙofa a ce zo ka yabi manzon Allah wanda ya shahara cikin mutane da waɗannan ayyuka? Busiri a cikin diwaninsa a shafi na 226, buɗo ku ji abin da yake faɗa kan matarsa, ƙazamin maganganu. Ya ce wa baliyati ursun bulitu bi maktiha. Ya ce ni bala'ina a duniya shine matata. Ga ta dai matata kuma Allah ya jarrabe ni da ƙinta, ba na ƙaunarta. Wal ba'lu mamqutun bi ghairi qiyami. Yace ni ma ba ta ƙaunata, ba na son ta, ba ta so na. Yace ja'alat bi iflasi wa shaybi hujjatan. Yace wannan matatawa ta maida talauci na da tsufa na sun zama hujja, da su take ci min mutunci, da su take cin zarafi na. Ta gannu tsoho, ta gannu kuma talaka, bani da komai. Idza sirtu la khalfi wala qaddami, tana cin mutunci na a gabana da bana na. Yace balagat min al-kibar al-itiyyi wa nukisat fil khalqi wahya sabiyatul arhami. Albusiri ya ce wannan mata tawa da Allah ya jarrabe ni da ita, balagat min al-kibar al-itiyyi, ta tsufa tukub, wa nukisat fil khalqi, halittarta ta tawaya, wa hiya sabiyatul arhami, amma saboda bala'i har yanzu bata daina haihuwa ba. In ji wa? In ji Busiri, wa yana jin haushin haihuwar da matar tasa take. Yace ta girma, balagat min al-kibar al-iti wa nukisat fil khalqi wa hiya sabiyatul arhami, amma kuma har yanzu haihuwa take duk tsufanta da shekarunta. Yace in zurtuha fil ami yawman anjabat. Yace in na haɗu da ita sau ɗaya a shekara kawai sai ta ɗau ciki. Shi wai ba ma godiya yake wa Allah, Allah ya ba shi haihuwa ba, shi haushi yake ji, wai haushi yake ji saboda wato ‘'ya'yan da ta tara masa, wai yana ganin su suka sa shi talauci. ‘Ya'yan da aka tara masa yana ganin wannan shine dalilin talaucinsa. Shine ya ce in zurtu hafil ami yawman anjabat.
Yace ko rana ɗaya muka haɗu da ita, na sadu da ita rana ɗaya, shikenan wai sai ta ciki. Wa atat bi sittati ashhurin bi gulami, wata 6 kuma sai ta haife min ɗa namiji. Yace awa hadhihi auladu ja'at kulluha, yanzu waɗannan ƴaƴan da take haifa duk shekara sai ta tsuguna ta haifi yaro kullu, yanzu waɗannan ƴaƴan duka min fi'ili shaykhin laysa bil qawami, yanzu tana nufin dinni ne uban waɗannan yaran, ni da ma ba ni da ƙarfin maza. Yanzu da Allah wannan mutumin banza ne ko ba mutumin banza ba ne? Saboda Allah wannan mutumin banza ko ba mutumin banza? Shi da matarsa fa yake faɗin wannan, wai awa kullu hadhihi al-auladu ja'at kulluha, yanzu waɗannan ƴaƴan duk da ta haifa duka wai daga ni ne, ni ne min fi'ili shaykhin, ni wannan takurarren tsoho, laysa bil qawami, bayan ba ni da ma wani ƙarfi na saduwa. Yace wa azun, sai ya ce wa azunnu annahum li izami baliyati, ya ce kai abin da nake tunani ina expecting din saboda girman bala'in da Allah ya dora min, hamalat bihim la shakka fil ahlami, a mafarki take yin cikin ƴaƴan da take haifa, ba ni nake mata cikin ba. Yace awa kullama halimat bihi hamalat bihi, yanzu kuma a ce duk mafarkin da ta yi kuma sai ta yi ciki, in ta yi mafarki shikenan sai ta yi ciki daga mafarki. Yace malli bi annan nasa ghairu niyami, ya ce to ni wa zai taimaka min ma a ɗauke wa mutane bacci gaba ɗaya saboda ta daina bacci in huta, saboda a baccin take zuwa take samu ƴaƴan. Kaga wannan yana mata habaici, yana cewa ba ƴaƴansa ba ne, wato ba shi ya haife su ba, yana tuhumar me kenan? Yana tuhumar matarsa kenan. Sai ya ce ya laita haka na aqiman ayisan, ya ce ka ina ma a ce wannan matar kanat aqiman, ina ma a ce juya ce ba ta haihuwa, ayisan ba ta da alaka da haihuwa, aulaitani min jumlatil khiddami, ko ina ma a ce ni bawa ne kawai mai hidima a gidan sarauta ba aure nai ba, ina ma a ce ita ɗin ba ta haihuwa ko ni ɗin ma bawa ne bare ma an aure ta bare mu haihu, wai duka wai saboda ƴaƴan fa. Sai ya ce aulaitani min qabli tazwiji biha law kuntu bi'tu halalaha bi harami, ya ce ina ma a ce ni haɗuwar da na yi da ita ba haɗuwar aure bace, law kuntu bi'tu halalaha bi harami, ina ma a ce a bariki muka haɗu ni da ita kawai muke zina ba aure muka yi ba. Yace matsalar auren ne ya ja min ta tara mun waɗannan ƴaƴan. Wannan wane ne? Albusiri fa. Albusiri, ku tsaya ku ji za ku gane waye Busiri, har yanzu ba a faɗi komai ba. Yace ina ma a ce a bariki ya haɗu da matar tasa ba wai aure suka yi ba. Yace aulaitani ba'dul ladhina arabtuhum, ya ce ina ma a ce ni ɗin nan Busiri na kasance cikin mutanen da mimman yuhassinu dinahu bi gulami, ina ma a ce ni ba ma ruwana da mata, ina cikin mazan da suke bin ƴan uwansu maza suke yin luwaɗi. Yace ina ma a ce ni ɗan luwaɗi ne saboda wannan auren da yayi ta tara masa ƴaƴa. Yace da na sani, ya ce gara a ce ni ɗan luwaɗi ne da a ce na auri wannan matar ta tara min waɗannan ƴaƴan, da me zan ci da su. Aw laitani ba'dul ladhina, tsaya ka ji, aw laitani ba'dul ladhina arabtuhum mimman yuhassinu dinahu bi gulami, masu zai kewa yara ƙanana masu luwaɗi, ina ma a ce luwaɗi nake ba aure ne ba. Waye faɗi wannan? Busiri. To mutumin da zai iya faɗin waɗannan maganganu na fasikanci da fajirci, ƴan ɗariƙa Shazaliya da suka zo kawai suka buɗe masa ƙofa suka je zo ka yabi manzon Allah, sun cuce mu ko ba su cuce mu ba?
Sosai sun da
Sun cuci musulmi. Wannan fasiki, wannan ƙazami, shi kawai za a zo a buɗe ƙofa ba ilimi, bai san Allah ba, bai san manzansa ba, ba dole ya faɗi maganganu na shirka ba.
Sosai.
Abu na biyu, Busiri ya kasance maroƙi ne. Maroƙi ne mai yin waƙa ga attajirai, in ya ga mai kuɗi ya masa waƙa, in ka bashi ya ƙara yabanka, in baka bashi ba gobe ya zage ka. Shikenan. Kana shahadan yastakhdimu shi'rahu fi istijda'i ma inda nasi, wa hadha laysa min sani'il ulama.
Wannan ya nuna cewa wannan ba malami ba ne. Waɗannan maganganu da ya faɗa na batsa, da waɗannan maganganu da ya nuna rashin imani da rashin tawakkali da rashin sanin ni'imar ‘'ya'ya da rashin sanin ni'imar matar da darajar matar aure, waɗannan maganganu da ya faɗa na fasikai ‘'yan bariki, ya nuna malami ne ko ba malami ba ne?
Jahili ne.
Waɗannan maganganu sun nuna ba malami ba ne, Busiri ba malami ba ne. Abu na gaba, mutum ya kasance maroƙi, in ka bashi ya zage ka, in baka bashi ba ya rabu da kai. Wannan ya nuna shi ma ba malami ba ne. Ku duba diwanin Busiri, shafi na 119. Busiri yana yi wa wani mai kuɗi waƙa, Bahauddin Ali ibn Muhammad ibn Hina, yana bayyana masa cewa yana cikin talauci, ba shi da abin da zai ci a gidansa. Shine waƙoƙi yake masa magana, yace: ya ayyuhas sahibul mu'ammalu ad'u ka du'a istighasatin wastijarati, asqalat dhahril iyalu wa qad kuntu zamanan bihim khafifal kara, walau anni wahdi lakuntu muridan fi ribatin aw abidan fi maghara, la takilni ila siwaka fa akhyaru zamani la yamnahuna khayara, fa idha fazat kaffu hurrin buburrin fa huwa imma binaqbatin aw nashara, inna baiti yaqulu qad tala ahdi bidukhuli tillisi li washakara, wa ta'amun qad kana ya'hiduhu su mata'an lahum walis sayyara. Kun ji abubuwan da yake faɗa, yana roƙo, wai gidansa an jima ba a ci abinci ba, a ya ce nauyin iyali ya dame shi, ya rasa yadda zai yi, yana neman agaji daga wajen shi wannan mutumin, yana kiran wani mai kuɗi, yana kwaram. Kun san kwaram? Na'am, kwaram, yana roƙo, roƙon masu kuɗi, mutanen da suke bin ƙofar masu kuɗi suna roƙon su. Su iya sana'ar su kenan, su je su roƙi mutum, a nan za su ci, a nan za su sha. Ina ba da muna fahimta. Haka nan Busiri, in baka bashi ba kuma zai zage ka. Shine a cikin diwaninsa yake cewa: ma akalna fi dha siyami kinafatan. Kinafatan waina kenan, wani abinci ne kama waina. Yace a cikin wannan watan Ramadana ɗin nan a gidana, yace ba a ci waina ba. Yace ahwa bu'daha alaina masafa. Qala qaumun innal imada karimun. Yace mutane suna cewa wai wannan mutum Imad, ana cewa wai karimun, mai karamci ne. Qultu, yace ni kuma nace, hadha indi hadithu khurafa. Yace wannan maganar tasu ne a waje na ƙarya ne, ba wani karamci saboda bai bashi ba wai. Ana daifun lahu wa qad mittu ju'an. Yace gani ni baƙonsa ne, na kusa mutuwa da yunwa, amma bai ban komai ba. Laita shi'iri lima lam tu'adda diyafa, ko lima lam ta'udda diyafa. Yace me yasa ba a bashi ba? Wa huwa yut'imu at'ama fama yut'imuhu illa bi sum'atin aw makhafa. Yace wannan mutumin ma in kaga ya ciyar, yana ciyarwa ne dan riya kawai, ba dan Allah ba. To kaji, in ba a bashi ba ya zage ka, in ka bashi kuma ya yabe ka. Ina ba da muna fahimta. Wasu mutane sun taɓa satar masa jaka, shi Albusiri aka satar masa jaka, ya yi musu wata tsinuwa. Mutanen da suka sace masa jakar, bari ku ji irin tsinuwar da ya musu. A shi ma cikin diwaninsa, shafi na 227, ya ce: aral mustakhdimina mashaw jami'an ala ghairi siratil mustaqimi, ma'asharul lawallu jannati adnin lasarat minhum naral jahimi, fama min baldatin illa wa minhum alaina kullu shaytanir rajimi, falau kana an-nujumu lahum rujuman laqad khalat as-sama'u minan nujumi. Wasu ne suka yi masa sata jaka fa, suka satar masa jakarsa, jakarsa ta ɓata. Ya samu labari cewa wasu ne suka sace. Yace ma'asharul lawullu jannati adinin. Yace waɗannan mutanen tsabagen tsinannu ne. Yace da za a sa su a aljanna, aljanna sai ta zama wutar jahannama. Yace ma'asharun lawullu jannati adinin Waɗannan da suka saci jakan nan, saboda tsabagen tsinuwar da Allah zai musu, ko aljanna aka sa su sai ta zama wutar jahannama. Ina ba da muna fahimta. Wannan shine wa?
Busiri.
Wannan malami ne?
Na.
Busiri, akwai wani idin Kirsimeti da ya zo. To Kirista maƙotansa sun kasance in ana Kirsimeti suna aiko masa da abinci, abincin bikin Kirsimeti. Sai wata Kirsimeti ta zo ba su aiko masa da komai ba, ba su ba shi abinci ba. Shine yayi waƙa ya zagi Kiristoci sai ya yabi Yahudawa. Wannan malami ne?
Ina.
Wai dan Kiristocin su ji haushi sai ya yabi Yahudawa. Yace Yahudu bilbisu kulla idin afdalu indi minan nasara. Yace Yahudawa sun fi Kiristoci, amma taral bagla wa huwa baglun fi fadlihi yafdulu al-himara. Yace baka ga alfadari tare da cewa alfadari ne amma ya fi jaki ba? Yana zagin wa? Kiristoci yake zagi, wai ba su bashi abinci ba ne. To da Kiristocin suka samu labarin ya yabe su, ya musu zambo, ya zage su, sai suka ce in muka kama ka sai jikinka ya gaya maka. Sai yayi waƙa sai ya yabe su ya zagi Yahudawa. Yace malin nasara ilayya zambun wa innama dhanbu lil Yahudi wa kaifa tafdiluhum wa fihim sirrul khanaziri wal qurudi. Yawa da muna fahimta. Da Kiristocin suka ce in suka kama shi sai ya gaya wa 'yan garinsu, sai wata waƙar kuma sai ya yabi Kiristoci sai ya zagi Yahudawa. Wannan saboda Allah, wannan malami ne?
Ina.
Wannan malami za a sa shi cikin malamai? To in aka zo maganar kuma yabansa ga masu mulki da yanda yake zuwa abin nan fada yana yaban wancan wazirin, ya yabi wancan minista, ya yabi wancan sarki, neman abin hannunsu, wannan kuma in kace zaka faɗa ma ba za ka iya kirgawa ba. Gashi in zai yi waƙa sai ya yi guluwi, guluwin da zaka iya cewa da ba dan jahili ba ne da ka kafurta shi. Yana yaban wani waziri ana kiransa Alwazir Zainuddin As-Sahibi, yake cewa ahlut tuqa wal ilmi Ahlus su'dudi, yana yabansa. Yace aqus siyadati Ahmad ibn Muhammadi as-sahib ibn as-sahib ibn as-sahib al-ibr al-humam as-sayyid ibn as-sayyidi. Kun ji? Kun ji yabo? Sai ya ce la tushrikanna bihim ra'an fi wasfihi fatakunu qad khalafta kull muwahhidi. Shafi na 112 cikin diwanin Busiri, ku duba ku gani. Yace la tushrikanna bihim ra'an fi wasfihi. Yace wannan wazirin kada ka kuskura ka ce duk duniya akwai wani mutum da ya kai shi, akwai wanda yake abokin tarayya gare shi cikin siffofinsa. Yace in kai haka to ka saba wa masu tauhidi. La tushrikanna bihim ra'an fi wasfihi. Kada ka kuskura ka ce akwai wani wanda yake da siffa irin ta wannan wazirin. In ka ce wannan wazirin yana da daidai da shi a duniya, to ka saba wa masu tauhidi na duniya. Ka saba wa masu tauhidi na duniya? Ina ba da muna fahimta. Haka nan Busiri yana yaban sarakuna, abin da yawa, abin da yawa, ku ajiye wannan. Mu dawo kan ita alburda ɗin da muke magana. Mu dawo kan ita alburda ɗin da muke magana. Menene da menene cikin alburda waɗanda Busiri ya faɗa waɗanda suka ci karo da aƙida ta Ahlus sunna, suka ci karo da tauhidi, suka ci karo da Ƙur'ani da sunna? Busiri yana da aƙida ta al-istighasatu bi rasulillah sallallahu alaihi wasallama. Busiri yana da aƙidar cewa ya halatta ai istighasa da manzan Allah, neman agaji daga manzan Allah bayan mutuwarsa, irin neman agajin da ake nema daga Allah. Yana da aƙidar cewa ana iya neman irinsa daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma shirka ce. Allah ya ce iz tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Al-istighasatu la takunu illa billah. Al-istighasatu bil amwat shirkun billah. Al-istighasa bil ghaibin shirkun billah. Amma Busiri a cikin burda ya ce ma samani daharu daiman wastajartu bihi illa wa niltu jiwaran minhu lam yudami. Busiri ya ce Wai bai taɓa shiga wani bala'i ba a duniya ya nemi mafaka a wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama face ya samu mafaka ɗin a wajen manzan Allah. Yanzu dama idan bawa ya tsinci kansa cikin bala'i, a wajen manzan Allah ake neman mafaka? Amma yujibul mutarra idza da'a. Dama ba a ilahun illallah ba, ba illallah ba ne. Dama ana neman irin wannan ibada, ana neman ta daga wajen wani Allah. Busiri yana cewa ma samani dahru daiman wastajartu bihi illa wa niltu jiwaran minhu lam yudami. Yana cewa walal tamastu ghina daraini min yadihi. Yace ban taba neman arzikin duniya da lahira daga hannun manzon Allah ba illa stalamtu nada min ghairi mustalami. Yace sai na samo wannan abin da nake nema na arzikin duniya da lahira. Kuma wannan a cikin diwanin Busiri, al-istighasatu bil anbiya, abu ne da yawa gashi nan kasir. A wani wajen yana cewa ya man khaza'inu judi, ya man khaza'inu judihi mamlu'atan ko mamlu'atun karaman wa babu ata'ihi maftuhu. Sai ka ɗauka Allah ake roƙo. Yana cewa ya man khaza'inu judihi mamlu'atun, inda Allah aka roƙa wannan manya-manyan addu'o'i ne, yabo ga Allah. Ya man khaza'inu judihi mamlu'atun karaman wa babu ata'ihi maftuhu. Yace nad'uka an faqrin ilayka wa hajatin wa majali fadlika lil ufati fasihu. Ku ji fa, ya ce fafsah anil abdil musii takarruman innal karima anil musii safuhu, innal karima anil musii safuhu. Sai ya ce waqbal Rasulallahi udhra muqassirin. Wa waɗannan baitukan duka da manzon Allah yake.
Ana ketara shi.
Wai waqbal Rasulallahi udhra muqassirin ha'imin wa bi kulli sirrin, na'am, muqassirin wa bi kulli sirri menene nadaka. Ina fata muna fahimta. Da haka Busiri dama shi al-istighasa bir rasul wani abu ne gashi nan da yawa a cikin wato diwaninsa wurare daban-daban. Busiri yana rantsuwa da wani Allah, al-halifu bi ghairillah. Rantsuwa da wani Allah abu da yake karara, abu da ya ci karo da tauhidi karara, babu wani saɓani, babu ta abin nan ɗaya biyu. Busiri yana cewa aqsamtu bil qamaril munshaqqi inna lahu min qalbihi nisbatan mabruratal qasami. Aqsamtu bil qamaril munshaqqi, yana wai ya rantse da wata. La tasjudu lishamsi wala lil qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna. Manzo Allah ya ce man kana halifan falyahlib billah aw liyasmut. Rantsuwa da wata. Busiri ya buɗewa ‘yan ɗariƙa ƙofa ta guluwi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yake ce musu da madda'atuhu nasara fi nabiyihim wahkum bima shi'ta madhan fihi wahtakimi. Yace ka nisanci abu ɗaya, shine abin da Kiristoci suka faɗa ga Annabi Isa, shine karka ce manzan Allah ɗan Allah ne, ko ka ce manzan Allah shine Allah, karka faɗi wannan. Amma duk abin da ba wannan ba ka faɗa. Duk abin da ba cewa manzan Allah ɗayan ukun Allah ba ne ko manzan Allah ɗan Allah ne, in dai baka faɗi wannan ba, to komai ka faɗa akan manzan Allah ba kuskure ba ne, daidai ne. Komai ka faɗa, ka ce ya san gaibu, ka ce duniya da lahira tasa ce, fa inna min judika duniya wa darrataha wa min ulumika ilmin lauhi wal qalami, ka ce al-lauhil mahfuz ma gaba ɗaya wani ɓangare ne na ilimin manzan Allah. Duk wannan ka faɗa ba laifi, in dai kawai baka ce ɗan Allah ne ko ɗayan ukun Allah ba ne. To kaga ya buɗe musu ƙatuwar ƙofa ta guluwi game da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Busiri shi yake cewa wai ana ɗiban ƙasar kabari, ƙasar kabarin manzan Allah ana ɗiba a shaƙa kuma ana birgima a kanta. Wayan ka je ka samu ƙasar kabarin manzan Allah, to ka ɗauka ka shaƙa kuma kai birgima a kai.
A wannan addini ne wannan? Da wannan dalili? Yace la tiba ya'dilu turban damma a'zumahu tuba limuntashiqin minhu wa multafimi. Wanda zai ɗebi ƙasar ya tsotsa ya sha ko ya shaƙa, a ɗebi ƙasar kabari a sha ko a kwanta a yi birgima a kan ƙasar kabari. A ina ne, a wannan addini ne ake kwanciya kan kabarin manzon Allah a yi birgima? Cikin sahabbai waye kwanta a yi birgima? Cikin magabata yaushe aka gano cewa ana birgima akan kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Busiri ne ya gano, to ya gano ya gaya musu. Ina ba ta muna fahimta. Haka nan yana cewa shine fara ce musu ɗin nan an yi duniya dan manzon Allah. Busiri ne fara faɗa suka ɗauka saboda sakarci. Mai kwan sai su tunani cewa meye duniya? Duniya halitta ce marar kima, marar daraja. Dan me za ku ce an yi duniya dan manzon Allah? Wannan kun nuna darajar manzon Allah kenan? Duniya ce a duniya, me duniya? Ahqar al makhluqat, abu ne kaskantacce a wajen Allah. To dan kun ce an yi ta dan manzon Allah, nan kun nuna darajar manzon Allah? To a wajen Busiri suka samu. Yace wa kaifa tad'u ila dunya daruratu man laulahu lam takhruj ad-dunya min al-adami. Ina ba da muna fahimta. Shine yake cewa la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha ta'ti ala hasabil isyani fil qisami. Busiri ne yake saba wa Qur'ani qarara, yake cewa wai yana sa rai rahamar Allah, idan Allah zai kasa rahamarsa to Allah zai dinga kasa rahamarsa ne gwargwadon saban Allah, gwargwadon yawan saban Allah ka gwargwadon rahamar da za a baka. Shi kuma Allah ya ce fasa aktubuha lil ladina yattaquna. Allah ya ce wa rahmati wasi'at kulla shay fasa'aktubuha lil ladina yattaquna, ba lil ladina ya'suna Allah ya ce ba. Rahamar Allah ga masu biyayya ne, ba ga masu saban Allah ba. Laisa kama yarju al-Busiri, la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha ta'ti ala hasabil isyani fil qisami. In aka zo sai a ce to kai zunubanka da yawa, sai a ɗebo rahama sai a baka da yawa. To kaga kenan a koma yin zunubai, mai son rahamar Allah da yawa ya koma yin zunubi kenan. Kaga hada yaɗu ila al-isyan kenan. Ina ba da muna fahimta. To yanda rahamar Allah take, masu tsoron Allah da kiyaye dokokin Allah su suka fi samun cikakken rabo na rahamar Allah. Allah ya ce wa rahmati wasi'at kulla shay, sai Allah ya ce fasa'aktubuha lillazina yattaquna. Ina ba da muna fahimta yan uwa musulmi. To haka shi yasa Al-Alawi Abdul Qadir Al-Alawi Saqaf, shugaban Ad-Durarus Saniya, akwai wani mauki'i ana ce masa Ad-Durarus Saniya, mushrif ɗin Ad-Durarus Saniya, da yazo sai yake magana, kai ka ce ma yana magana ne da Malam Aminu Daurawa. Kusan me yake cewa? Ga wani abu da kafin mu zo kan maganar Alawi. Busiri, Al-Busiri yana cewa Allah subhanahu wata'ala bai bawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama matsayin da ya dace da darajar manzan Allah ba. Ya ce Allah bai bashi matsayin da ya dace da shi ba. Duk matsayin da Allah ya bawa manzan Allah, Busiri ya ce Allah bai bashi matsayin da ya dace da darajarsa ba da gaske, ba a bashi ba. Ya ce launa sabat qadrahu ayatuhu izama, ya ce ahyasmuhu hina yud'a darisar rimami. Ya ce da a ce Allah ya ba wa manzan Allah mu'jiza wacce ta dace da matsayin manzan Allah, to da ambatan sunan manzan Allah kaɗai zai dinga tada matacce. Da kaga su ambatan sunan manzan Allah baya tada matacce, to Allah ne bai bawa manzan Allah darajar ta ta dace da darajar girman manzan Allah din ba. Amma da an bashi darajar da ta dace da girmansa, da ambatansa kaɗai zai tada matacce. Launa sabat qadrahu ayatuhu izama ahyasmuhu hina yud'a darisar rimami. Da ambatan sunan manzan Allah kaɗai ya dinga tada matacce daga inda yake. Ina ba da muna fahimta. Al-Alawi Saqaf, Al-Alawi ibn Abdul Qadir Saqaf sai yake cewa wal hasilu In ka tattara abubuwan da Busiri ya faɗa cikin Alburda, annal Busiri kana min gulati sufiyya shazaliya. Magana ta gaskiya shine Busiri yana daga cikin gulatu sufiya na ɗariƙar shazaliya. Sai ya ce wala yanfa'u alladhina dafa'u anhu iltimasuhumul uzra lahu fi ba'd al-abyati aw tawjihiha wijhatan hasana, فهذا إنما يقال لمن كان سليم المعتقد سليم المنهج والطريقة ثم زل قدمه في مسألة أو مسألتين. Al'alawi ibn Abdulkadir Saqaf kama yana magana da Malam Aminu Daurawa, sai ya ce Malam Aminu Daurawa, za ku ji magana Malam Aminu Daurawa yanzu, za mu kunna ku ji. Sai ya ce Malam Aminu Daurawa, alhasilu, abinda dai nake so in ce shine annal Busiri, wannan Abu Abdullahi al-Busiri Muhammad ibn Sa'id al-Busiri ɗinnan, min gulatus sufiyya shadhaliya, yana cikin gulatus sufiyya shadhaliya. La yanfa'uhu alladhina dafa'u anhu, la yanfa'u alladhina dafa'u anhu iltimasuhumul uzra lahu fi ba'd al-abyati. Ƙoƙarin nema masa uzuri a cikin baitukan nan ba zai amfane ku ba, ku waɗanda kuke ƙoƙarin ku ce wai Busiri wai magana ce ta lamiri, kamar yadda za ku ji daga bakin Malam Aminu Daurawa. Abin mamaki, yana cewa wai magana ce ta lamiri, in aka koma aka mammai da lamiran, aka gyaggyara lamiran, za a ga baitukan sun yi ba matsala. Yace fa hadha inna ma yuqalu liman kana salimal mu'taqad al-mu'taqad. Irin wannan maganar ana faɗin ta ne ga mutumin da yake da kyakkyawar aqida ta Ahlus sunna ta tauhidi. To shine in yayi waƙa ko yayi wani abu yayi kuskure ɗaya ko biyu ko ya rubuta littafi, sai a ce nan yayi kuskure, Allah ta'ala ya gafarta masa. Amma min gulati sufiyya shazaliya, sufi jahili irin Busiri, ka zo kana faɗin wannan magana, akramakallahu, wannan magana ba daidai bane. Yace fa hadha yultamasu lahu al-uzr fiha, wanda ake nema masa uzuri shine wanda yake da kyakkyawar aqida, an san Ahlus sunna ne. Amma man kanat hadhihi tariqatuhu wa hadha mu'taqaduhu wa hadha daidanu, fa hadha la yultamas lahu uzr. Shi wannan ba a nema musu wani uzuri, babu wani uzuri da ake nemawa irin waɗannan, musamman ma ita Alburda ɗin bayan ya rubuta ta, wasu aƙidu kuma sun ɗamfara da ita wannan Alburda ɗin. Suna cewa karanta Alburda ɗin akwai albarka kuma tana magance rashin lafiya. Akan kawo marar lafiya sai su ce a karanta masa Alburda, kama yadda Haitami ya faɗa cikin littafinsa Al'umda Sharhul Burda. Alhaitami yake cewa wala yazalu nasu yatabarrakuna biha, yace mutane ba su gushe ba suna yin tabarruki da wannan waƙar fi aqtabil ardi, a ko ina a duniya. Yace fa kam zahara laha min asarin fi ibra'il marda, yace sau nawa aka ga wannan waƙar ta yi tasiri wajen warkar da marasa lafiya. Min alladhina ataqadu sharafaha, cikin waɗanda suke da aƙidar cewa waƙar tana da daraja, wa qaddaruha, suka girmama ta, qadaraha, suka bata matsayinta, fa kanat sababan fi shifa'ihim, tana zama sababin warkewarsu daga rashin lafiya, wa nailil khairati, wannan waƙar tana zama sababin samun alkhairai, wal barakati, da samun albarka fi qira'ati, an ana karanta ta. Kaji har an ɗan fara wasu aƙidu a jikin waƙar, bayan waƙoƙi ne, baituka ne na shirka. Yace bal min katabatil ahjibati wat tama'imi man yastakhdimu li kulli maradin aw hajatin baitan khassan. Kai ana yin laya ma da ita Alburda din. Kowanne baiti ana cewa akwai maganin da yake yi. Akwai baitin Alburda da za a rubuta a ninki a yi maka laya a ce maganin kasuwa ne, in ka tafi kasuwa za ka yi ciniki. Akwai wanda za a yi a baka a ce maganin farfadiya. Akwai wanda za a yi laya da baitin a baka a ce wannan yana haɗa ma'aurata, idan ma'aurata ba sa zaman lafiya a rubuta musu baiti kaza a yi laya a rataya wa mijin, a rataya wa matar, ko a ajiye a gidan. Suna da aƙidu akan ita wannan Alburda ɗin, kuma sun ɗauke ta a matsayin wani wuridi ne da ake yi safe da yamma, kama azkaru sabahi wal misa.
Dole da safe zaka karanta alburda, da yamma ma zaka karanta. Fa inna min judika dunya wa darrata wa min sallallahu alaihi wasallam, wane ne da wane ne? Ina ba da muna fahimta. Sannan suna ganin ana karanta ta, ana ruqiya ma da ita. In aka kawo mutum aljanu sun taba shi, sai a karanta mai alburda. Ina ba da muna fahimta. Kuma in aka zo za a binne mamaci, sai a tsaya sai an karanta alburda sai a sa shi. Suka ce duk wanda aka karanta alburda kafin a sa shi a kabari, wannan ba za a yi mai tambayar kabari ba ko ba za a yi mai azaba ba. Kuma suka ce ba a karanta ita alburda din sai ka yi alwala, ka yi wanka, ka kalli alƙibla. Ba a karanta ta sai an yi tsarki kuma an kalli alƙibla. Wace alburda ɗin? Wai waƙar da wani ɗan Kannywood ya rubuta. Busiri ɗan Kannywood. Fasiki kawai, fajiri, yana yawo a gari, ‘yan ɗariƙa suka jawo shi suka ce to yi wa manzon Allah waƙa. Shikenan ya haɗa ya yi maganganunsa na shirka ba kai ba gindi, waɗansu ma da ba dan jahili ba ne za a iya kafirta shi. Yanzu cewa da ya yi lau nasabat, na'am, lau nasabat qadrahu ayatuhu izaman ahyasmuhu hina yud'a darisar rimami. Wannan da ba jan jahili ba ne, arne ne, kafirta shi za a yi. Wai da Allah ya bashi, da Allah ya ba manzon Allah mu'jizar da ta dace da darajar manzon Allah, da ambaton sunan manzon Allah ya dinga tada matacce. Ma'ana Allah bai bashin ba kenan. Ina fata muna fahimta. To jama'a, ku biyo mu, yanzu za a fara raddi. Yanzu mun gama shimfiɗa, dama shimfiɗan nake so mu gama lami lafiya. Ko ba haka ba?
Na'am.
To sai kuma mu biyo mu ji waɗanne irin amsoshi ya kamata mu ba wa Malam Aminu Daurawa. Gaskiya na farko dai, Malam Aminu Daurawa, mun yi mamakin waɗannan jawabai naka. Gaskiya ba mu yi tunanin za ka faɗi waɗannan maganganu ba ko kaɗan. Gara mu gaya ma gaskiya wallahi fi sabilillah, saboda magana ce ta addini, wallahi ba za mu iya ɓoye ma ba, kuma ba za mu iya wani nau'i na munafurci cikin addini ba. Magana ce ta gaskiya. Gaskiya mun yi mamakin wannan maganganu naka. Amma babu laifi tunda ka faɗa ba mu ma ga amsa.
Muke kiran kanmu Ahlus sunna. Mafi mu da muke kiran kanmu Ahlus sunna, mafi yawa ba ma wa manzon Allah kasidu na yabo. Kuma akwai masu basira a cikin mu, akwai masu
Malam Aminu Daurawa ya ce mu da muke kiran kanmu Ahlus sunna, mafi yawa ba ma kasidu na yabo ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Malam Aminu Daurawa ya ce kuma akwai masu basira a cikin mu. Akwai masu basira a cikin mu. Wato Malamin Daurawa yana zaburar da Ahlus sunna su shiga babi na waƙa da yabo ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To Malamin Daurawa, ina ka samo wannan? A ina ka samo zaburar da Ahlus sunna shiga fagen baituka ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? A ina ka samo wannan addini? A ina ka samo wannan cikin addini? A wannan littafi aka rubuta falalar yin baituka ga manzan Allah ko zaburar da musulmi su baituka na yabo ga manzan Allah? Ayyaban manzan Allah ya wuce akaramakallahu Malaminu Daurawa. Ayyaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce ka, ya wuce kowa, ya fi ƙarfin kowa. Yaban manzan Allah sai Ubangijinsa, Ubangijin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Yaban manzan Allah sai Allah. Shi yasa babu abin da ya rage maka, duk wanda yake son ya yabi manzan Allah ba abin da ya rage masa face ya koma ya ɗauko yaban da Allah ya wa manzan Allah. Amma inda yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama abun kwaɗaitarwa ne, to da manzan Allah ya kwaɗaitar da sahabbansa duk sun masa waƙoƙi. Amma a cikin sahabbai wane ne aka ce ya taɓa yin waƙa ta yabo ga manzan Allah zalla? Wane ne? Mutum nawa ne? A cikin sahabbai gaba ɗaya mutum nawa ne aka ce ya yi waƙa? Ba su fi mutum biyu ba ko uku. Wasu ruwayoyin ma duk ba su inganta ba. Maganar waƙa duk ba su inganta ba. To ma'ana duk tarin sahabbai ɗin nan, duk tarin sahabbai da suka ba da jininsu saboda manzo Allah, ina waƙoƙinsu? To in su lokacin jihadi ake ta yi, tabi'ai fa? Na'am, Tabi'ai da tabi'ut tabi'ina da wanda suka biyo su da dukkanin magabata da a'immatul muslimina, duka ina baitukansu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Wannan magana da ban mamaki, wallahi abun mamaki ne, musamman idan ka san Malam Aminu Daurawa, za ka yi mamaki, za ka yi mamaki a ce shi yake faɗin wannan magana. Ayyaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ai Allah ya gama. Ko akwai abin da Allah ya bari bai faɗa ba na yabo ga manzon Allah ake jiran wani ya zo ya faɗa? Jama'a, tambaya ga Malam Aminu Daurawa, akwai wani yabo ga manzon Allah wanda Allah bai yi ba yanzu ake jiran wani ya faɗa? Akwai wata daraja da matsayi na manzon Allah wanda Allah ya bari Allah da kansa bai yi bayani ba? Yanzu ya kamata a zaburar da mutane su fito da wannan darajar wacce Allah bai fito da ita ba? Tambaya ce ta ko? Tambaya ce mai ma'ana ko ba mai ma'ana ba?
Sosai mai ma'ana.
Tambaya ce mai ma'ana. Malamin Daurawa, kana ganin da ka zaburar da mu mu yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kana ganin a cikin abin da za mu faɗa na yabo ga manzon Allah za mu faɗi wani abu wanda Allah bai faɗa ba? Kana ga za mu samu wata daraja ta manzon Allah mu faɗa wacce babu ita a cikin abin da Allah ya faɗa? Na'am? Tun haka ne, menene ya kawo wannan maganar? Bayan kana ganin, Malamin Daurawa, kana gani babu matsalar da ake fama da ita yanzu, wani abin da ya shafi musulunci ma ya dame mu, babu wata matsala gagaruma da muke fama da ita irin wannan ƙofa na waƙa ɗin nan. Saboda kowane irin jaki, kowane irin jahili, kowane irin ɗan bariki, kowane irin ɗan iska, kawai sai ya buɗe tsatsaman bakinsa mai wari mai ɗoyi, kawai sai ya ce wai zai yabi manzan Allah. Ba iskancin da ba a yi, ba maganganun da ba a yi na jahilci, duk abin da ake yaɗawa na shirka a cikin wannan waƙar ake yi. To Malamin Daura, duk abin da muke fama da shi bai isa ba, sai an ƙara buɗe ƙofar a sake samun wasu da za su sake yin kwaɓar. Waye isa ne magana game da manzo Allah? Dama Malamin Daura, kana ganin abin da 'yan ɗariƙa suke kai daidai ne da suka buɗe ƙofa kowane jahili, 'yan ɗariƙa suka buɗe ƙofa kowane ɗan bariki, ɗan Kannywood ya gama bariki, ya gama sheƙe ayarsa shekara 20 yana iskanci, ko shekara 20 tana bariki, kawai sai a ce zoki yaban manzan Allah. Malamin Daura, kana ƙarfafar wannan? Akaramakallah, kana ƙarfafar wannan?
Saha akwai masu ilimi don kun ce wancan da ake ba dai ku wa annabi waƙan mana da ba haramun ba ne.
A'a, wancan da ake yi ba daidai ba ne. Mu kuma ai ba mu ake jira mu yabi manzan Allah ba. Yaban manzan Allah dama sai an jira wani Ahlus sunna ko wanda ba Ahlus sunna ba. Yaban manzan Allah wanda Allah ya gama. Akarmakallahu, akarmakallahu, na yi mamakin wannan magana daga bakinka. Ya zaka ce wai to tunda kun ce ba daidai ba ne, a to ma'ana in dai za mu ce wannan baitukan akwai shirka akwai kafirci, to duk mu zama mawaka. To malam, ku yi min amshi, ku taso jama'a, ku yi min amshi, zan fara tawa. Ku taso mana, ya ina magana kuna zaune? Ku zo ku yi min amshi in fara. In tunda na yi bayanin cewa Busiri ya yi baituka na shirka na kafirci, ya ɗauki haƙoƙin Allah ya bawa manzan Allah, wa inna min judika duniya wa barrataha wa min ulumika ilmin lauhi wal qalami. Nan na ce duk shirka ne da kafirci da jahilci. Na bayyana maganganun malamai sun ce ba malami ba ne, su Suyuti, su Maqrizi, su Imaduddin, duka an ce ba malami ba ne, ɗan duniya ne, ɗan bariki. ‘Yan ɗariƙar Shazaliya ne suka jawo shi, suka zo suka ce ya kama yaban manzan Allah, suka so suka hankaɗa shi. Amma bai san manzan Allah ba, bai san Allah ba, bai san musuluncin ba. Fasiki ne, ɗan duniya, yana sharholiyarsa, kawai aka jawo shi. Aka ce masa in yayi kuma wannan zai kankare mai zunubai. Sai suka sa shi kuma yayi zunubin da ya fi na da, shine shirka. Saboda duk barikinsa bai yi abin da ya kai wannan ba, laifi ba, shirka. To ma'ana yanzu in dai zaka hana mutane su yi shirka a waƙoƙi, to kai ma sai ka tanadu ƴan amshi kenan, da ka ce nan waɗannan baitukan akwai shirka, sai ka ce to bismillah ku yi min amshi, ga tawa, ga nawa baitukan. Ai yaban manzon Allah ba a jiran Malam Aminu Daurawa. Yaban manzon Allah ba a jiran Ahlus sunna.
Yabon manzon Allah ba a jiran 'yan bid'a. Yabon manzon Allah ba a jiran mutane. Yabon manzon Allah ba a jira aljanu ba. Yabon manzon Allah ba a jiran yara. Yabon manzon Allah ba a jiran manya. Yabon manzon Allah ba a jiran masu ilimi. Yabon manzon Allah ba a jiran jahilai. Allah ya gama yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gama. Amma in kana zaburar da mu mu yabi manzon Allah, gaya mana me kake so mu faɗa akan manzon Allah wanda Allah bai faɗa ba.
Babu.
Akwai? Wa zai yi amsa wannan tambayar? Gaya mana wani yabo da kake so mu yi wa manzon Allah wanda babu shi cikin Qur'ani, Allah bai wa manzon Allah shi ba.
Ba wanda zai zauna ya tsara wa annabi baiti 50, kai naka ga Ahlus sunna ne, kai baiti 50 kai bi manzo Allah, sai mu ga naka ba kuskure a ciki.
To gaskiya waɗannan maganganu naka akramakallahu gaskiya ba su yi ba ko kaɗan. Gaskiya waɗannan maganganu ba su yi ba ko kaɗan. Billahi allazi la ilaha gairuhu. Waɗannan maganganu ba su yi ba. Menene zancen wani Ahlus sunna su yi yabo? Yaban me? Yaushe ne baituka suka zama addini? A ina ne? A ina ne yaban manzo Allah da baituka ya zama addini? Aka ce mutane su zo su yi. Ai yaban manzo Allah ya wuce a ce ana jiran wani yau wai ya azaburar da wani ya zo yabi manzon Allah. A'a. Da dai ana maganar 'yan siyasa ne, ko ana maganar sarakuna, ko ana maganar abin nan malamai ko malaman gwamnati ko wani abu, to su ne suke buƙatar a zo a yabe su a faɗi falalolinsu. Amma manzon Allah da Allah ya gama yabo, yau kuma shine ake zaburar da mutane ku zo ku yabi manzon Allah. Gaskiya wannan ba fahimtar Ahlus sunna bace akaramakallahu. Wannan ba fahimta ce ta Ahlus sunna ba ko kaɗan.
Ma wanda ya ka rushe nasa, kai ko baka yi irinsa ba, ai ba adalci.
A'a, ni abin da yasa ban yi irinsa ba, ni dama ai ba ni ake jira ba. Ni ake jira dama in yabi manzon Allah? Wa ya gaya maka ni kazami iri na da kai da sauran mutane ana jira mu, wai mu ake jira yanzu mu faɗi darajar manzon Allah? Kai to baka ma san manzon Allah ba kenan. In dai yanzu ake jiran mu, mu za mu zo mu yi waƙa yanzu mu faɗi darajar manzon Allah, to wallahi ba kuma san waye manzon Allah ba, ƴan bid'a. Ba kuma san waye manzon Allah ba. Manzon Allah ne yanzu ake jiran ku, ku za ku zo ku faɗi darajarsa? Kuna da wata daraja da kuka sani ta manzon Allah wacce Allah bai faɗa ba? Ku kawo ku gaya mana ita. Ku gaya mana darajar manzon Allah da kuka sani wanda Allah bai faɗa ba.
Ahlus sunna mafi yawa ba ma wa manzon Allah kasa.
To bari ku ji wata magana ta biyu, ni ina ga ma ta fi matsala.
Kuma abin mamaki, mafi yawan mawaƙa ƙwararru waɗanda suka ƙware a waƙa a duniya, mafi yawan su ba su yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yabo ba. Shi sa ake yaba mai alburda.
Ake yaba wa mai alburda, wa yake yaba masa? Wa yake yaba masa? Su Haitami, su Muhammad ibn al-Hasan al-Fasi, wa yake yaba masa? ‘Yan uwansa masu al-istighasatu bi Muhammadin, ‘yan uwansa ‘yan ɗariƙa masu shirka da kiran annabi koma bayan Allah. To wa yake yaba masa? Akarmakallahu tambaya ce, wa yake yaba wa Busiri? Wa yaba wa Busiri? Menene abin yabo kuma a wajen Busiri? Me abin yabo a wajen Busiri? Ai idan ka ji ana zancen abin yabo, ai magana ce ta idan kuskuren ba shirka ba ne, misali. Da wasu kurakurai ne na nahawu, ina fata muna fahimta, ko kuma wani abu wanda yake ƙasa da haka. Kaman ana zancen shirka, ana zancen yayi maganganu na kaza da kaza da kaza da kaza, fa inna min judika duniya wa darrataha. Ina fata muna fahimta. Waɗannan baituka masu haɗari da sauransu, da istighasa da kiran manzon Allah koma bayan Allah da sauransu. In haka ne, menene abun yabo? Wane ne ya taɓa yaba wa Busiri? A kawo wanda ya taɓa yaba wa Busiri cikin Ahlus sunna. Wane ne?
Suna ga ya kuskure, amma dai ba a taɓa samun kamar sa ba a duniya wanda yawa manzan Allah yabo.
Ba a taɓa samun kamar sa ba a duniya. Ba a taɓa samun kamar sa ba a duniya. Akarmakallahu, ina waƙoƙin sahabbai in ma waƙar ake magana?
Ina waƙar Hassan ibn Thabit, ɗaya daga cikin sahabbai wanda aka sani da waƙoƙin da ya yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ma waƙoƙin difa'i ne da hija ga kuffar da mushrikai. Waƙoƙi ne da yake yi na hija'i ga mushrikai da difa'i. In suka faɗi wata magana ga manzon Allah sai ya yi baituka ya ba su amsa. Ba waɗannan waƙoƙin da ake cashewa, ake kiɗa, ake fasikanci, ake faɗin maganganu na shirka da suka saba wa shari'a ba. Ina fata muna fahimta. To ina ne?
Duka baiti 200 da kusan 40 da wani abu yaban manzo Allah kawai yake yi. Shine na farko a tarihi.
Wai shine na farko a tarihi. A wanne tarihin aka rama kallahu? A wanne tarihin Busiri ya zama na farko? An haifi Busiri hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tana 608. Kenan tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya har aka shekara 600 kenan ba taɓa samun wanda ya bi manzon Allah ba. Can duk ba daidai suke ba kenan aka rama kallahu. Malamin Daurawa, shekara 600 da aka yi bayan kafin a haifi Busiri, Abu Abdullahi al-Busiri an haife shi sanata 608. An haife shi hijirar manzo Allah tana 608. To duk shekarun da suka gabata, shekara 600 ana musulunci, ba a taɓa yaban manzo Allah ba? To in dai ba a taɓa ba, to wancan 600 farkon shine daidai, ba wannan 600 ta baya ba. In dai tun da ake a tarihi ba a taɓa samun wanda ya yabo ba sai Busiri bayan manzo Allah ya shekara 600 da hijira, to waɗancan da duk basi ba su ne daidai. Kun gane jama'a?
Na'am.
Waɗancan ƙarni shida ɗin da aka yi daga zamanin sahabbai har ranar da mahaifiyar Busiri ta haife shi, waɗancan ƙarni shidan su ne daidai. Abin da Busiri ɗin ya fara shi ne ba daidai ba. Shi ne ba daidai. Waɗancan da ba su taɓa yi ɗin ba su ne daidai.
Duniya. Eh, da Hamziya da ya iya duka shi yayi. Amma mafi yawan su Mutanabbi, su wane ne, su waye, duka sarakuna suka ta waƙa har suka kare rayuwarsu. Duk sabansa a cikin yaban sarakuna ne. Shi kuma kuskurensa wajen yaban annabi, to kaga ba kuskure ba ne wannan, sai a raima masa gafara Allah.
Malamin Daura, ga amsar da Al'alawi Ibn Abdulkadir Saqqaf ya baka akan wannan maganar. Ga amsar, na karanta ta ɗazu amma yanzu bari in sake karanta ma tun daga maganar taka ta fito kowa ya ji. Al'alawi Ibn Abdulkadir Saqqaf yake cewa wal hasilu, ya ce da haka in aka gama nazari aka gama bincike a cikin wato alburda ta Busiri, kana annal Busiri kana min ghulati sufiyya shazaliya. Al'alawi Ibn Abdulkadir Saqqaf mushrif na abin nan Addurarus Saniya, mauqi Addurarus Saniya, ya ce ya tabbata kenan Busiri yana cikin gulatus sufiya na ɗariƙar shazaliya. Sai ya ce wala yanfa'u alladhina dafa'u anhu iltimasuhumul uzra lahu fi ba'd al-abyati aw tawjihiha wijhatan hasana. Waɗanda suke ƙoƙarin saita baitukan Busiri da cewa ai baitukan nan ba su samu wata matsala ba, za a iya gyaggyara su, lamirai ne, in aka wancan lamirin aka yi can da shi, wannan lamirin ya koma can, wannan ya haka, wannan lamirin ya haka, to baitukan za su tsaya. Ina ba ta muna fahimta. Wannan Al'alawi Ibn Abdul Qadir Saqaf ya ce wannan duk magana shirme ce. Yace fa hadha inna ma yuqalu liman kana salimal mu'taqad salimal manhaj wa tariqa. To kaji amsar akarmakallahu. Al'alawi Ibn Abdul Qadir Saqaf ya ce ita wannan magana da ka faɗa ta cewa a ce mutum ai nan kuskure yayi a nema masa gafara cikin kuskurensa, ana magana ne ga wanda yake da kyakkyawar aƙida daga asalinsa, amma ba wani gawurtaccen ɗan bid'a marar alaƙa da sunna ba, wanda bai ma san meye shirka ba, bai san meye tauhidi ba. In aka yadda da musuluncinsa to ana masa uzuri ne, ba a kafirta shi ba. In ka ji an yadda musulmi ne to al'uzru bil jahal ne. Abinda kawai yake hanawa a ce ba musulmi ba ne waɗannan 'yan bid'a ɗin shine al'uzru bil jahal, tatattun jahilai ne, Tatattun jahilai ne, ba su san abin da suke cewa kafirci ba ne. To su wannan ana maganar an musu uzuri bisa ga jahilci ne, ba wai ana yaban aikinsu ba ne. Aikinsu ba abin yabo ba ne. To da haka ‘yan uwa, wannan shine a taƙaice. Allah ta'ala ya datar da mu. Sai ɗan kiraye-kiraye da za mu ba da dama. Za a iya kiran mu a wannan lambobi. Lambar mu dai ga ta nan a rubuce, 09061 38 16 43, WhatsApp call only. Za a kira mu WhatsApp call ne only. Allah ta'ala ya datar da mu.
Amin.
Wannan shine magana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Ina magana da Ahmad Usman Halilu Abu Uwais da Abare daga Gombe.
Masha Allah, malam muna maraba, bismillah.
To malam, ina da tsokaci guda biyu.
To bismillah a gurguje.
Akan wannan karatu, amma kuma ba akan maudu'in da aka tattauna ba. Wato abubuwa ne guda biyu wanda na tabbatar duk wanda ya saurari wannan karatu, ko da bai faɗa ba, na san hakan yana ran shi da izinin Allah. A musamman ma na farko da zan faɗa, abu ne da muka jima muna addu'a, muna roƙon Allah ya nuna mana shi, cewa dama ƙorafi da mutane suke ta yi, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, mu da muna addu'a, muna roƙon Allah ya nuna mana randa wani abin zai tabbata, shine wato ya zamanto an yi wa mutum raddi, an bayyana duk abin da ake sa bayyana, kuma an fahimta, an gane, kuma babu wanda zai iya zuwa ya je zai ciro wani abu ko na zagi ko cin mutunci ko makamantan wannan abu ne da mutane da yawa suna fatan haka tuntuni. To Allah ya kama irin wannan lokaci, kuma muna gode mishi, muna roƙon shi kuma ya ƙara ƙarfafan ku da kuma bayyana mutane gaskiya a cikin irin wannan hanya.
To abu na biyu.
Abu na biyu kuma shine an yi wani lokaci da idan kuna karatu a wannan shafi ɗin nan, idan aka samu mutane kamar 100 zuwa 200 ko 300 sun yi comment, to insha Allah 280 duka zagi ne. Amma yau an waye gari da izinin Allah, Allah ya ɗaukaka wannan wato da'awa kuma ya fahimtar da mutane, da yayin da kuma zagin yanzu sun koma masu zagi, sun koma masu addu'a da fatan alkhairi. To muna roƙon Allah ya ƙara ɗaukaka wannan da'awa, ya ƙara bayyana gaskiya, kuma ya baku kariya, ya ƙara baku ƙarfin gwiwa wurin bayyana mutane gaskiya ko da ta kan waye ta fito, kuma Allah ya daidaita harshen ku zamanto gaskiyan ta bayyana ba tare da kuma an kama wani abu da za a ce an yi cin mutunci ko zagi ba.
To jazakallah khairan, hayyakallah. Muna godiya sosai Malam Abu Uwais, mun gode.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alaikum assalam wa rahmatullah.
Alaikum assalam.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Kana tare da Abubakar Usman da garin Hadeja.
Malam Abubakar Usman daga Hadeja, muna maraba da kai. A koda yaushe.
Ina maka fatan alkhairi da ƙara maka ikilasi.
Amin, amin, amin.
Wato mun ji karatu malam tun daga farko, kuma muna fata muna addu'a Allah subhanahu wataala ya sa Malam Aminu Daurawa ya ɗauki waɗannan nasihohi da kai bisa samun tattabar harshe da ya samu.
Amin, amin, Allah ya amsa.
Dama kusan shi Malam Aminu Daurawa kusan a kwanan nan ya ɗan sa zuwa ga yan bidiyo haka, nan ma ina jin wani bidiyo clip ɗinsa, wata mata ta masa tambaya akan shin ya halatta mace ta yi shugabanci. Malam Aminu Daura muna tunanin zai kawo hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta haka, sai gashi malam yana ta kewaye kewaye har ya bada amsa mai sauƙi.
Wani abubuwan da yake na goyon bayan yan bidiya, muna addu'ar Allah subhanahu wataala ya tsare shi daga ci gaba da yin haka.
Amin, amin, Allah ya amsa. Allah ya amsa.
Masha Allah.
Mun gode sosai.
Masha Allah, muna fatan alkhairi, Allah ya da mana da kai lafiya.
Amin, amin, jazakallah khairan. Assalamu alaikum.
Daura muna tunanin zai kawo hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ka dan matsar da wayarka.
Ok, to insha Allah.
Barka da wa muke magana?
Barka da dai, kana magana da Bishir Aminu daga Katsina.
Malam Bishir daga Katsina, bismillah a gurguje Malam Bishir.
To, Allah ya gafarta malam. Na ji karatu, Ubangiji Allah ya sa albarka, Allah kuma ya tabbatar da alkhairi. Shi kuma malam Allah ya sa a ɗauki nasiha.
Amin, amin, amin.
Allah ya sanya nasiha da aka yi mai ya ɗauka.
Amin.
Sannan a taƙaice malam, ina tambaya ne saboda ƙarin neman ilimi.
Amin.
Dangane da ita kasida ta yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda da na ji shi jawabin malam yana magana kan cewa me ya sanya cikin ahlus sunna ba a samu, duk da dai da ya diba da cewa malamai ake samu zarata kan hadisi da tauhidi da sauransu kan aƙida ba. Shin amma ina ganin malam zai zama laifi in an samu waɗanda suke yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kasida ba tare da sun haɗa da kiɗi ba, in dai ta bata saba ba shari'ar musulunci ba?
To ai ka san Malam Bishir, kowane tsuntsu ai kukan gidansu yake yi. Mu kana ji na Malam Bishir? Malam Bishir baya ji. To amma barin ba da amsa zai ji, in ya biyo zai ji yanda na ba da amsa. Malam kana ji na? Malam Bishir kana ji na?
Allah ya kamar.
Yawwa, na ce maka ai kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi.
Ina ji yanzu. Gaskiya ne.
Mu ahlus sunna gidanmu ai shine Qur'ani da hadisi.
Haka yake wannan.
Don haka ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da soyayyar manzon Allah muna yin ta ne gwargwadon gidanmu. Gidanmu shine Qur'ani da hadisi.
Haka yake wannan.
To da haka mu muna fahimtar ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin aiki ba a matsayin waƙe-waƙe na banza marasa amfani na ƙarya, waɗanda a ƙarshe ma za ka tarar abin da yake cikinsu na saɓa wa shari'a ya fi abin da yake daidai.
Kamar dai shi Busiri ɗin nan.
Kama ba ma Busiri ba malam, ko nan ka dawo nan kusa ka ce wa a kawo maka wata waƙa da aka yi ga manzala tsaftatacciya, babu. Za ka tarar waɗanda suke wannan mutane ne da galibi za ga ba su da ilimin ma da za su yi magana cikin addini. To haka mu muna ganin, kana ji Malam Bishir, tsaya in ƙarasa maka zance na.
Tsakani ga Allah. Eh, ina ji.
Ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce karantar da sunna, karantar da addininsa da kira zuwa ga wannan addini na manzan Allah. Addinin manzan Allah yana cikin ƙalubale, addinin musulunci yana cikin ƙalubale, yana buƙatar zaratan malamai masu karantarwa. Addinin musulunci yana buƙatar malamai masu da'awa. Addinin musulunci sunna tana buƙatar malaman da za su yaɗa ta su karantar da ita. To har yaushe aka gama karantar da sunna ɗin bare a zo a neman mawaƙa kuma?
Wannan kuma
Har yaushe muka gama karantar da sunna, har yaushe muka gama maganin bid'a da shubuhohi na 'yan bid'a, har yaushe muka rusa maƙiya sunna masu ƙoƙarin rusa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama?
Hadisan manzon Allah.
Har yaushe muka gama da su bare mu samu lokacin da za mu zauna mu waƙa? Kaga ai ba maganar waƙe-waƙe ake ba. Wannan 'yan ɗariƙa ne, su 'yan ɗariƙa ne suka fahimci addini a haka. Su 'yan ɗariƙa sun fahimci addini a matsayin waƙe-waƙe da bege da a zo a yi tarangaji. Wannan magana ta fatar baka, ƙaunar manzon Allah su a baki suka santa. Mu kuma a aiki muka santa. Mu a aiki aka koya mana ƙaunar manzon Allah, a aikace ne wajen yaɗa ilimi da karatu da dagewa wajen isar da sunna da karantar da ita Da kai ta inda bata kai ba. Mu wannan shi aka koya mana a matsayin san manzo Allah, su kuma waƙa aka koya musu. Kaga kowanne tsuntsu ya je ya kukan gidansu. Wannan shine magana, da haka wannan ita ce amsa. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke magana?
Karam Allah, sunana Usman Muhammad Abdullahi daga Hadeja.
Malam Usman daga Hadeja, muna maraba. Bismillah.
Masha Allah, malam, mun ji karatu daga farko har zuwa ƙarshe da ake amsa wayoyi yanzu. Muna addu'a Allah ya saka alkhairi.
Amin amin, Allah ya amsa.
Ya ƙara jagoranci.
Amin amin amin.
Maganganun da zan yi, akwai wani malami da ya kira da farko, ina tunanin ko Abu Uwais ne. Ya yi maganganu kuma na ji malam ya karɓe su, Allah ya sa a ci gaba da irin wannan abubuwan, kuma Allah ya ƙara tsare mana harshen malam.
Amin, jazakumullah khairan. Hayyakumullah, Malam Usman.
Allah ya ƙara shirya mana idan na ga yan bid'a suna nema su taba mana, wallahi mu har kunya muke ji.
Eh, gaskiya abin, musamman ma in ka san waye Malam Amin Daurawa, zaka ji abin da nauyi sosai.
Wallahi malam.
Mu da muka san waye Malam Amin Daurawa, mu muka fi mamakin wannan abu. Waɗanne irin maganganu ne waɗannan malam yake yi?
Wallahi Allah, yanzu kamar abin da ya ba wannan yar siyasar amsan nan, har tsokanar mu ake da ta ce kun ji abin da malamin ku bai ce, kuna iddiya'i da sunna, amma gashi yana karkatar da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To dole sai dai mu ja baki mai shiru, tunda ita gaskiya dai ba a san mata suna.
Wannan shine magana. Allah ta'ala ya datar da mu.
Amin ya hayya qayyum.
Jazakallah khairan. To jama'a, da Allah ina ga za a yi mana haƙuri. Wannan ya zama shine kira na ƙarshe da muka ɗaga. Allah ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.